Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hajiya Maryama da Hurayya sun je Dukku sun dawo lafiya, har muka ji inda ta sa aka kai wa Samha tsarabata tare da Hibba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bayan kwana 2, Hurayya, ina wayata ne wai Hibballa ta jefa ta? Samha ke magana tana fitowa daga bedroom ɗinta. Ga ta nan Anty Samha, wai hoto muke ni da Hibba, ko baki ga yadda muke yin kyau ba. Hurayya ta magana tana sake ɗaukan su wani selfie ɗin. Oh, ki ce tana hannunki, har na ji sanyi. Na ɗauka ta jefa min wani wajen ne, kin san ta da shegen ɓarnar tsiya. Samha ta faɗi tana zama bisa kujera. Tasowa Hurayya ta riƙe da hannun Hibba. Suka dawo kusa da Anty Samha. Hurayya na faɗin, "Anty, ke ma bari a yi da ke. Wannan wankan ba zai tafi a banza ba." Idan suka dinga ɗaukan hoto sun yi kyau ba kaɗan ba. Bayan sun gama a nan falon Samha, Hurayya waje ta fita, ta sassake wa'yansu masu zafi. Ta yi kwalliya ne sosai a fuskanta. Tana sanye cikin riga da siket na voile. Sun kama ta sosai. Ɗinkin ya fidda shape ɗinta. Wani irin ɗauri ta yi wanda ya yi asalin kyau da ita. Gashin na an sake shi a baya. Ji tayi tana sha'awar yin hotuna, abin na bata sha'awa. To ita ba waya ba. Hajiya wayanta ba mai zafi ba ce, ƙaramar waya ce a hannunta kawai. Samha ce ke riƙe da iPhone. Sai ta yi mai isarta sannan ta koma ciki tana nuna Anty Samha yadda hoton suka yi kyau. "Wow! Masha Allah Hurayya, kin ga yadda kika yi kyau ne? Ki ce na samu na ɗora a status kenan." Ta yi magana tana dariya. Murmushi Hurayya ce tana faɗin, "Ni ma fa waya ya fara shiga raina Anty Samha. Gara kai ma a ɗan fara damawa da kai a social media ɗin nan. Amma ya Aliyu na san ba zai taɓa siya min ba, tunda ya ce sai na gama school." Ta ƙare magana cike da shagwaɓa wanda ya sa Samha yin dariya tana faɗin, "To banda abinki Hurayya, duka saura shekara 2 ne bai ma cika ba. Kar ki damu, in dai waya ce za ki riƙe. Ko yanzu ba ga tawa nan ba kina ɗan browsing ki yi hoto da shi." "Haka ne kuma Anty Samha, waya ne dai akwai ɗauke hankali in ka biye ta. Kin ji gara ma na saba na yi karatu na. Lokacin da zan riƙe ta ma ta fi zama amfani." "To kin gani Yuri kenan, kai dubi wannan dai da kuka ɗauka da Hibballa, yadda kuka yi kyau." Samha ta faɗi tana duban hotunan da suka yi kyau sosai dukkansu. Sun kalli juna in style sun yi dariya da ya sa fararen haƙoran Hurayya fitowa. Kwanciya Hurayya ce ta ɗauki littafin da take karantawa tun safe, wato Auren Manufa. Sosai take jin daɗin littafin. Soyayya da ya Faruk ke nuna wa Hanifa na burge ta matuƙa. Samha ko data ta kunna ta hau WhatsApp, status ta da hoton Hurayya, wani ita kaɗai wani da Hibballa. Sai ta je kan namba ɗin Aliyu ta tura masa wannan da ya fi yi mata kyau na Hibballa da Hurayya. Ci gaba da chat ɗinta tana magana da friend ɗinta. Yayanta Sadiq ne ya aiko mata da text bayan ya gama duba status ɗinta. Yana cewa, "Wow my sister, ina kika samo wannan haɗaɗɗiyar budurwar?" Samha ce ta maida masa martani da faɗin, Hurayya ce fa, ƙanwar Aliyu ce. Ko da yake ba za ka santa ba tunda ka yi nesa da mu. Shekara 3 kenan da ya Aliyu ya ɗauko ta daga Dukku garin su Hajiya. Gaskiya sister na gani ina so, idan na shigo Gombe za mu yi magana." Cewar Sadiq, domin ya daɗe da samun aiki a Lagos kuma yana daɗewa bai zo Gombe ba. Ko ya shigo shi ba mai zuwa gidan Samha ba ne ba a matsayinsa na yayanta. So sam shi bai san akwai wata cikin gidan ba. Dariya Samha ke yi sosai jin maganar da Sadiq ke yi. Har sai da Hurayya ta tsaida karatun da take tana tambayar, "Lafiya anty? Ke da waye ne?" Sai ta mai isar ta sannan take faɗin, "Kai Hurayya yarinya ce, karatu za ta yi. Kai kuma mun kusa fiddo mata, ko nan da sati 2 ne mu sha biki. Don haka ƙwalelanka." Sauka tai tana dariya ta kashe data ɗin. Kafin ta dubi Hurayya tana faɗin, "Hurayya, ni da ya Sadiq ne. Wai da ka ɗora hotonki shine wai yana kamun ƙafa." Murmushi Hurayya ta tana faɗin, "To Anty Samha, me yasa kika saka ni? Allah ya sa ma kar ya Aliyu ya gani ya ce bana jin magana. Ya hana ni riƙe waya amma ina ɗaukan naki ina hoto." Ta ƙare magana fuskar tana nuna alamun fargaba. "Haba Hurayya, to me a ciki don kawai kin yi hoto ba zai yi magana ba. Don yanzu ma na tura masa wanda kake ke da Angel ɗinsa. Shi ma ya ga yadda kuka yi kyau."
Samha ta yi magana tana murmushi, yayin da Hurayya ta dafa ƙirji tana faɗin, "Kai anti, kin tura masa fa kika ce, don Allah ki hau ki goge, ni dai kar ya min faɗa idan ya kira waya." Dariya sosai Samha ta sa tana faɗin, "Huri, kin cika tsoro wallahi." Ai ni anti, ni bani ƙaunar faɗan nan na ya Aliyu ne. Wallahi," cewan Hurayya tana mai da hankali akan karatun da take. Ba su sake tada maganar hotunan kowa ba, kowa ya ci gaba da harkarsa. Sai bayan isha Hurayya ta bar shashin Samha tare da Hibballa da ta maƙale mata sai ta bi ta. Abuja, Aliyu ne kwance akan bed ɗinsa ya yi shirin kwanciya bayan ya yi duk abubuwan da zai yi. Ƙarfe 10 kiran Samha ya yi, suna hirarsu irin ta ma'aurata da suka yi kewan juna. Gab da zai ajiye wayar, Samha ke tambayar su, "Darling, ban ji kai comment akan hoton 'yan matanka da na turo ba, ko baka hau bane online?" "Wasu 'yan mata kuma, Samha?" Aliyu ya tambaya kai tsaye. Samha ce ta maida masa martani da faɗin, "Su a gare ka da ya wuce Hibballa da Huri, Aliyu?" Ajiyan zuciya ya sauke yana faɗin, "Kai Samha, ni har kin ruɗa min ƙwaƙwalwa da kika ambaci wai 'yan mata," cewa Aliyu. "To kawo yanzu kaga yadda yau muka sha selfie, har nawa ma na turo ma, my darling," cewar Samha tana mai kissing ɗin phone ɗin, wanda ya sa Aliyu sauke ajiyan zuciya yana faɗin, "I miss you, my wife. Oya, kiss me again." Bai rufe baki ba ta sake bashi wani kafin su yi sallama, kowanne na jin kewar ɗan uwansa. Data ya kunna ya hau online ɗin don ba kasafai ya cika hawa ba. Ko ya kunna data yawanci ya fi browsing ne ko ya shiga Facebook. Kusan zai iya cewa da Samha kaɗai ya fi chat idan kewanta ya dame shi. Text ne suka yi ta shigowa, Aliyu na goge su. Account ɗin Samha kawai ya nufa ya buɗe hoton da ta turo mai. Nata ya fara gani, sai na Hibballa, kafin idanuwansa su sauka akan na Hurayya da Hibballa. Tashi ya zaune yana ma pic ɗin kallon ƙurilla. Zuciyarsa har wani bugawa take, yana jin wani yanayi na sake dabaibaye zuciyarsa. Ba ƙaramin kyau Hurayya ta masa a hoton ba. Zooming ɗin hoton yake yana sake hango abubuwa da dama wanda ke sake narkar da zuciyarsa. A hankali ya kai baki ya kissing ɗin hoton tare da lumshe idanuwansa. Yana sake jin wani wutar son tana sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Sake buɗe idanuwansa ya akan hoton tare da manna wayan akan ƙirjinsa. "Ina son ki, Hurayya. Soyayyarki na azabtar da zuciya da ruhin Aliyu, amma ban san ta yadda zan fiddo da son fili ba. Ban san ta yadda zaki dubi Aliyu a lokacin da na fallasa sirrin zuciyata a gaban ki ba, Hurayya. Allah, kai ne ka ɗora min son Hurayya, na roƙe ka ka cire min son, amma kullum son ta sake ruruwa yake yana azabtar da ruhina. Allah ka mallaka min Hurayya ɗin idan har aurenta zai zamo alkhairi ga rayuwar Aliyu." Haka Aliyu ke ta faman sumbatu shi kaɗai a cikin ɗaki. Wayan ya ɗago daga ƙirjinsa wanda yake ji tamkar Hurayya ce rungume a gurin. Kamar zai kashe datan ya sauka, sai kuma ya duba status ɗin Samha. Idanuwansa ya sauka kan hoton Hurayya wacce take tsaye ita kaɗai. Ta yi wani irin tsayuwa na style wanda ya sake tunkuɗo ƙirjinta gaba kaɗan. Ta yi kyau sosai jikin hoton. Hannu ya kai yana shafa hoton, zuciyarsa na harbawa da ƙarfin gaske. Screenshot na hoton ya ɗauka ya zauna cikin wayarsa kafin ya kashe datan. Ya yi kiran lambar Samha a karo na biyu. Har ta fara bacci, kiran Aliyu ya tashe ta, ta ɗaga wayan cikin muryar bacci. Tana faɗin, "Hello Aliyu, lafiya kuwa?" Samha, ki hau online yanzu ki cire hotunan ku ke da Hurayya da kika yi status da shi. Akan wane dalili za ki ɗora hoton ku kowane nonsense na gani? Kina matar aure, ita kuma tana tallata ta kike ko me? Aliyu ya yi magana cike da kishi wanda gaba ɗaya Samha ba za ta gane manufan Aliyu ba. "Kai Aliyu, har na ɗauka wani abun ne har na fara bacci. In dai wannan ne kar ka damu, zan cire zuwa da safe. Good night." Samha ta katse kiran ba tare da ta jira abin da zai sake cewa ba. Gaba ɗaya ma sai ta sa wayan a flight mode. Aliyu ko wani azaban kishi ne ya rufe zuciyarsa. Tunawa da ya ba fa shi kaɗai ya ga hoton nan ba. Yanzu haka har mazan abokan aikinta da ta iya magana da su tun sun kalle ta, suna kalle masa suran Huri wacce kayan jikinta suka yi kama ta sosai. Har gara Samha a zaune take, kuma su Hurayya sun mata rumfa. Sake kiran Samha yayi amma ya ji switch off. Hakan ya sake ƙona ransa. Hoton Hurayya ya ci gaba da gani har zuciyarsa ta yi sanyi. Ranar duk farkawan da Aliyu zai yi, hoton Hurayya yake haskowa cikin idanuwansa. Anya ko zai iya daina soyayyar Hurayya? Ranar Friday ƙarfe 11, Hurayya ce a part ɗin Aliyu tana gyarawa. Tun daga bedroom ɗinsa har zuwa falon cikin toilet. Ko'ina ta gyara shi tsaf. Room freshener masu ƙamshin gaske ta yi amfani da su.
Nan da nan ɗakunan suka ɗauki ƙamshi mai daɗin gaske. Kullewa tai ta zara key ɗin ta fice. Part ɗin Hajiya ta koma domin yin wanka don ta gaji. Ba don ta riga ta sabarwa Anty Samha da gyaran part ɗin ba, yadda take jin ciwon kai na damunta tun safe, to da ba ma za ta iya gyaran ba. Sai dai tunda ta fara sanin ciwon kanta take ganin rashin dacewa yadda Anty Samha ke ba su Rebecca na shiga part ɗin Aliyu domin gyarawa. Hakan yasa take jin kishi a ranta har ta gwammace gara ita ɗin ta dinga yi ko ta kare wani sirrin na ya Aliyu. Domin a ganinta rashin sirri ne da rashin sanin ya kamata ke sa mace ta bar 'yar aikinta na gyara shashin mijinta. A yanzu kuwa da ta fara karatun novels, tana jin yadda marubuta ke wayar da kan mata akan irin sakacin da suke yi akan kula da sirrikan mazajensu. Sai ta ji ta sake ƙyamatan yadda Anty Samha ke sakawa su Rebecca ragamar kula da komai, ciki kuwa har da 'yarta. Domin ba don ita da take ɗauke Hibballa ba tana bata kulawa ba, to da sai yadda 'yan aiki suka yi da ita. Ba sai wani ya faɗa ba, Hurayya ta gama laƙanta halayen Samha yadda take wasarere da hidimomin da ya shafi ya Aliyu. Abu ɗaya ta sani, Samha na son Aliyu, so ba na wasa ba, domin ba ta kunyar nuna hakan a zahiri. Sai dai abubuwan da yawa da ya kamata a ce tana bashi na kulawa baya samu daga gare ta. Katse tunaninta tayi da tashi domin yin wanka ko ta ji sauƙin ciwon kan da ke damunta. Ko ta fito wanka ba wani kwalliyar kirki ta yi ba. Hoda kurum da lipstick ta sa, ta zura riga da siket na wani atamfa pink and purple. Sosai ɗinkin ya zauna a jikinta tare da fiddo kyawun surarta. Gashinta da ta warware kalban da ke kai ta sharce tare da ɗaure shi zuwa baya. Bata damu da ɗaura ɗankwali ba, sai ta riƙo shi a hannu zuwa falo. Bayan ta bi jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi, kasancewar 'yar son ƙamshi ce na gaske. Ya Aliyu kuma ya tsaya musu gurin siya musu designer turaruka a kowane lokaci. Zama tai tana faɗin, "Wash Allah Hajiya, sannu fa." Hajiya da ke bibiyan wani littafin addu'o'i ne ta dubi Hurayya tana faɗin, "Ke za a yi ma sannu Huri da kika sha aikin gyara. Allah ya yi albarka dai. Har yanzu Hibballa bata tashi ba?" "Bata tashi ba Hajiya. Ni ba ma na ƙaunar ta tashi yanzu, don sai ta ƙara min ciwon kan da ke damuna." Hurayya ta yi magana tana yatsuna fuska alamun tana jin ciwon kan. Gashi ta ƙi shan magani sam, a dole ita take haɗiye magani a rayuwarta. Hajiya ce ke dubanta da kulawa tana faɗin, "Ayya Hurayya, kanki ke ciwo, sannu, ai sai ki tashi ki sha magani. Matsalata da ke kenan, rashin son magani. Haka da idanuwanki ba don an yi da gaske ba, da baki gama shanye su ba har yanzu. Ai mutum ya ce ba shi son magani, tashi maza ki ɗauko Sodrex a cikin magunguna ki sha." Hajiya ta ƙare magana tana tsare ta da idanuwa, tana son ganin ta tashi ta ɗauko maganin, don ta san in ba haka ta yi mata ba sai ta yi ta zama da ciwon kan, ba ta damu da ta sha maganin ba. Miƙewa Hurayya ta yi tana tsuke ƙaramin bakinta take faɗin, "Ni Allah Hajiya, da an bar maganin nan, ciwon kai ne kaɗai zai tafi zuwa anjima." Hararanta Hajiya ta tana faɗin, "Za ki wuce ki ɗauko ko sai na tashi da kaina na baki ne? Ba na son zama da ciwo fa." Tafiya Hurayya ta fara yi domin ɗauko magani tana faɗin, "Kwanta da hankalin Hajjaju, yanzu zan ɗauko in sha, in ba haka ba ni na san ba za ki bar ni ba da mita." Ta ƙare magana tana dariya. Hajiya na faɗin, "Ja'ira, je ki ɗauko dai ki sha maza." Ƙarfe 2 na rana Sama ce ta shigo gidan. Faɗin Hajiya ta fara don son ganin Hurayya. Suna zaune dukkansu da Hajiya da Hibballa suna cin abinci. Sama ta yi sallama ta shigo. Hurayya ta fara amsa sallaman tana faɗin, "Oyoyo Anty Samha." Jin haka ya sa Hibballa cire hannu akan tuwon shinkafar da take ci ta ruga ga Samha. Ɗaukan ‘yarta tai ta bata feƙa kumatu tana faɗin, "My angel," kafin ta zauna bisa kujera tana gaida Hajiya Maryama. Cikin fara'a Hajiyan ta amsa tana faɗin, "Ya aikin, har kun dawo?" "Eh, mun dawo Hajiya," Sama ta amsa a taƙaice tana mai da dubanta kan Hurayya tana faɗin, "Hurayya, gajiyar gyaran shashin Aliyu. Ke ɗin zaki bani, sannan please ki ɗan bi ni ki daure mu yi tafasasshen kaji ki yi masa pepper chicken. Wallahi a gajiye nake. Girkin ma yanzu zan sa Samuel ya yi masa wannan karan, sai dai haƙuri ba zan shiga kicin zan girkin sa shi kaɗai ba." Sama ta ƙare magana tana yamutsa fuska tare da duban side ɗin da Hajiya take zaune, wacce tunda Sama ta fara magana take dubanta tana jin maganganunta na taɓa zuciyarta. Ganin Sama ta kallo inda take ne yasa ta ɗauke kanta ta maida kan abinci. Hurayya kanta bata ji daɗin yadda Sama ta yi magana kanta tsaye gaban Hajiya ba. Domin a ƙarancin shekarunta da yawan zurfin tunaninta da Allah ya bata, jiya ta hakan sam bai yiwu ba, bai dace Sama ta nuna hakan a gaban Hajiya ba. "To Anty Sama, bari in gama cin tuwon zan shiga, in ya so Har girkin ma duka zan yi tunda a gajiye kike, wataƙila ma ya kusa sauka, don na ga baya wuce la'asar. Yanzu kuwa har 2 ta wuce. Hurayya ta yi magana tana duban Samha, jikinta a sanyaye. Samha, ga tuwo fa. Hajiya ta katse magana. Samha ta dubi Hajiya tana faɗin, "No Hajiya, na ƙoshi. Bari in je Hurayya, sai kin shigo." Hibba na ƙoƙarin binta, ta yakice ta tana faɗin, "Sorry Hibba, zauna gurin anti, wanka zan je in shiga. Mami ta gaji, kar Daddy ya dawo ban yi masa kwalliya ba." Cewar Samha tana ficewa daga shashin. Daga Hurayya Hajiya bin Samha kawai suka yi da kallo. Hajiya na mamakin yadda Samha ke tafiyar da lamuranta da dama, tana kuma nadamar zaɓawa Aliyu ita a matsayin mata. A yau yadda ta nuna Aliyu bai da matsayin da za ta shiga kicin domin sa ta girka abincin da za ta bashi ya ci. Hakan ya sake tabbatar ma Hajiya ba ƙaramin rashin gata Aliyu ke samu daga Samha ba. Hakan kuma ya taɓa zuciyarta matuƙa. Duk kawaicinta da son danna ɓacin ranta, sai da zuciyarta ya ɓaci har ta kasa ci gaba da cin tuwon da ke gabanta. Ta miƙe ta koma can kan kujera ta zauna tana tambayar kanta me yasa bata bar Aliyu ya zaɓo matar da ta dace da shi da kansa ba. Gani take kamar ta zalunce shi, duk da cewa ta san a yanzu Aliyu na son Samha, kawai dai halayyarta ne ke damunsa a kanta. Hurayya ce ta miƙe ta kwashe kayan zuwa kicin da suke cin abinci. Kusa da Hajiya ta matsa tana faɗin, "Hajiya, ki yi haƙuri. Ni kaina na ga rashin dacewa abin da Anty Samha ta yi a gabanki. Amma ki yi haƙuri, ni zan je in masa. Ai yayana ne, idan ita bata yi ba ni zan masa. Tunda na san nata yake so. Amma da ya ci na kuku da ya nuna baya so, gara ya ci na ƙanwarsa, tunda ni ma na iya komi, ko ba haka ba Hajiya?" Hurayya ta ƙare magana tana duban Hajiya wacce ta yi murmushi tana faɗin, "Haka ne Hurayya, kina da zurfin tunani da kika fi Samha. Da ke ce kike da iliminta da wayewa irin tata, da kin yi abin da ya dace wanda ya kamata. Allah ya miki albarka Hurayya, je ki don Allah ki yi abin da ya dace." To Hajiya, bari mu je. Hurayya ta yi magana tana ɗaukan ɗan kwalinta ta yafa a kanta. Hannun Hibba ta riƙe suka bar part ɗin zuwa na Samha. A falo Hurayya ta zaunar da Hibballa ta kunna mata TV. Ganin Anti Samha ta shiga wanka, ita kuma ta yi ƙaramin kicin ɗin Samha da ya zama na amfaninta ita kaɗai, wanda ya mallaki komai da komai na buƙata. Kaji guda biyu ta ciro cikin freezer, ta sa a ruwa don ƙanƙara ya yi saurin narkewa. Kafin ta fara shirin yin fried rice, don ta san ya Ali yana so sosai. Aikinta take cikin tsanaki da ƙwarewa, kuma domin girki abu ne da Hurayya take so, shi yasa har ta mai da hankali ta ƙware a kai. Ta kusa kammala komai ma Samha ta shigo kicin ɗin. Wani uban ƙamshi ne ya gama cika kicin ɗin. Fuskan ta ɗauke da murmushi take faɗin, "Sannu my lovely sister. Wallahi shi yasa nake yin ki sosai Huri. Don ba ƙaramin taimako na kike ba. Allah dai ya baki miji na gari." Samha ta kai ƙarshen magana tana bubbuɗe tukunyar da ke kan gas ɗin. Ƙamshi na dukan hancinta. Cike da farin cikin yadda komai yayi kyau take faɗin, "Iyan ba, Huri, an san favorite ɗin Aliyu, gaskiya. Fried rice ɗin nan yayi kyau. Kin fa ƙware na lura. Sai ke ki kere ni ma a iya komi." Dariya Hurayya ta cike da jin daɗin yadda Samha ta yaba girkin. Tana faɗin, "Kai Anty Samha, wane ni da saurana dai." A ganin ki kenan Hurayya. Bari in je in ɗan ci abinci, yunwa nake ji. Na ga tuni Samuel ya kai min bisa dining. Ta ƙara magana tana ficewa daga kicin ɗin. Zuciyarta tas, Hurayya ta fanshe ta. Bin bayan ta Hurayya ce da kallo tana faɗi a zuciyarta, ita Anty Samha sai son yi ma ya Aliyu kwalliya. Da ya dawo ta wani rungume su a gabanta ko kunya ba ta ji. Amma bata san yi masa girki da gyara masa gurin zama ba, bata san yi masa yawancin abin da ya nuna yana so ba. Bayan a littafin da ta karanta tana jin yadda mace ke ji da mijinta, tana kula da shi da duk abin da yake so. Ko me yasa Anty Samha ba ta yin haka? Sanin ba ta da amsa yasa ta ɗauko blender domin niƙa juice ɗin da za ta yi na mango da pineapple. Bayan ta gama ta sake yin na zallar coconut, ya ji milk and flavor. Komai ta zuba shi a mazubi mai kyau. Tana tunanin yadda za ta iya kwasan komai zuwa part ɗin Aliyu domin ta gaji kuma da ɗan tazara tsakanin. Kicin ɗin ma Rebecca ta yi ma magana ta je ta gyara don ta gaji. Daga nan ta nufi falon Samha, tana zama cikin kujera take faɗin, "Wash Anty Samha, na gaji. Ko kwashe abincin zuwa part ɗin Aliyu ba zan iya ba, sai na huta." Sannu pretty ɗinmu, ai kin ma yi ƙoƙari, Allah baki miji na gari. Mu sha biki. Cewar Samha tana jifan Hurayya da murmushi. Nan Hurayya ta zame ta kwanta saboda yadda take jin jikinta duk ya mutu. Bacci kawai take ji. Maganin da ta sha na ciwon kai ne ke shirin sa ta bacci. Ai kuwa bata ɗauki lokaci ba baccin ya sace ta. Sai da Samha ta gama cin abincinta sannan ta nufi kicin don kwashe abincin Aliyu ta kai part ɗinsa. Bisa dining ta shirya komai tana yaba yadda ko'ina ke fidda ƙamshi. Tabbas Hurayya ba ta da Ƙiuya ta iya aiki. Lallai duk namijin da ya mallake ta zai ji daɗi, ga kyau, ga iya girki, ga nutsuwa da hankali. Gaskiya Hurayya na da baiwa kala-kala. Haka Sama ke ta nanatawa a cikin zuciyarta. Tana shirin barin falon Aliyu ne ta ji shigowar mota. Hakan ya sa ta isa gurin ƙaton windon ɗin. Ta ɗaga labulen, ilai kuwa Aliyu ne. Haka ta furta cikin zuciyarta tana mai kallon motar da ta tsaya. Isa direba na buɗe masa ƙofa. Tsaye ta yi ƙyam don ganin fitowarsa har zuwa lokacin da ya zuro ƙafafuwansa waje kafin gangar jikinsa ya bayyana. Yana sanye cikin shadda fara tas, riga da wando. Yanayin ɗinkin da aka yi ma shadda ya ƙayatar tare da yi ma Aliyu wani mugun kyau. Sam kansa babu hula illa baƙin gashinsa da ya kwanta lif. Wani wawan ajiyar zuciya Sama ta sauke tana sake jin son sabon Aliyu na kwaranya a cikin kowane kafa na jikinta. Allah ka bani da Aliyu ni kaɗai. Haka Sama ta furta a fili tana mai sauke labulen da ta riƙe. Ganin Aliyu ya ɗauki hanyar fat ɗin Hajiya. Hakan ya ɓata ran Samha, cikin takaici take tafi tana faɗin, kai uwar miji ma dai masifa ce. In ba jaraba ba a ce ka yi missing ɗin mijinka har tsayin sati 2, amma ya dawo a maimakon ya fara yin tozali da kai, amma ba hali sai ya je wajen uwarsa. Ita kan uwar miji ta zame mata kishiya. Wallahi Hajiya na tsane ki. Sama ta furta a fili tana ƙarasa shigowa cikin falonta. Ido biyu suka yi da Hurayya, farkawanta kenan ta kalli agogo ta ga la'asar ta yi. Hakan ya sa ta tashi zaune kuma karab maganar da Sama ta yi na ƙarshe suka shiga kunnuwanta suna mata kuwa. Wallahi Hajiya na tsane ki. Abin da ƙwaƙwalwar Hurayya ke nanatawa kenan. To wata Hajiyan Anti Sama ke nufi? Sama ce ta ja jinin jikinta ganin kallon da Hurayya ke mata. Hakan ya sa ta sakin murmushi tana faɗin, a'a Hurayya, har kin tashi ne? Hakan da ta yi sa Hurayya ita ma ɗauke kai tana faɗin, eh anti, bari na wuce shashin mu in yi sallah kafin lesson teacher na ya zo. Ta kai ƙarshen maganar tana miƙewa tsaye. To my little sister, ina godiya. Ga ma Aliyu can ya dawo. Yana fat ɗin Hajiya. Cewar Samha tana zama. Hurayya ta fice tana nanata kalaman Samha. Jikinta ya bata da Hajiya take. To ko me Hajiya ta yi ma Samha da bata son ta? Tana lura da yadda sam Anti Samha bata son Hajiya. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade